Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, mukan amfani da wannan damar mu kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan itacen ku gan shi, kuma ku san yadda za ku yi amfani da shi ku magance matsalolinku cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Na san muna kawo abubuwa da dama daban-daban, wasu abubuwan kun san su, wasu kuma ba ku san su ba. Sanadiyyar kallon bidiyon mu da kuke shi ne zai sa ku je kasuwa ku neme su, ku yi amfani da su ku magance matsalanku. To hakan ya sa ma a wannan karon muka kawo muku wannan bidiyon musamman ga wanda suke fama da matsalar sanyi, sanyi ko kowanne irin sanyi. La'alla sanyin nan, sanyi yana da alamomi da yawa kuma yana farawa daga alamomi da yawa. Akwai sanyi na gonorrhea, akwai rheumatism, akwai syphilis, akwai infection, ga su nan dai kala-kala tun daga na insha Allahu. To sanyi yana farawa tun daga sanyin gaɓoɓi, sanyin tsoka, sanyin fata, da sanyin ƙashi, da sanyin fata, da sanyin mara, da na gashi. Duka hanyoyi ne na duka waɗannan sanyi ne wanda ko ma wane irin sanyi mutum yake fama da shi zai iya amfani da wannan itacen domin ya magance matsalar a gida ba tare da ya sha wata wahala ba. Tunda kamar yadda muka faɗa, nau'ikan sanyi suna da yawa, kuma kowanne sanyi akwai yanda ake magance shi. Idan misali na mara ne, yakan fara da matsalar fitar farin ruwan nan, sai ƙaiƙayin gaba, sai bushewa, daga nan kuma sai rashin sha'awa, sai kuma abubuwan da har suna kaiwa ga ma rashin haihuwa. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar mu kawo muku wannan icen ku gan shi, kuma mu faɗa muku yadda za ku yi amfani da shi ku magance matsalar sanyi a gida ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwanku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, ga shi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan sanyi da yadda za a magance shi, idan akwai matsalar sanyi a tare da ke, kina so ki magance wannan matsalar, la'alla fitar farin ruwa ne, ƙaiƙayi, ƙuraje, bushewa da dai sauransu, za ki iya amfani da wannan abin da ake ce masa saiwar malmo. Wannan ita ake cewa saiwar malmo. Idan kin ji ana saiwar malmo, to wannan ce. Ana nan ana sai da ita a ko babban Islamic ko kuma a guraren da suke na gurin masu kayan itatuwa na gargajiya, za a iya samun saiwar malmo. Yawanci masunta ne ake samunta a wajensu, masunta wanda kamar masu kamun kifaye ko kuma wanda suke harkar ruwa ake samunta, kuma ana magance sanyi da shi sosai. Saiwa ce, amma aka ciro ta, wata ana samunta da ƙasa, wata kuma ana ɗan wanke ta. So idan kika samu, idan kina so ki magance sanyi, idan kika samu kamar wannan adadin da kika ga mun sa a nan, sai ki wanke. In kika wanke ta, kika wanke ta sosai, ki shanya ta ta sha iska. Kika wanke ta, sai ki samu ruwanki, sai ki zuba, sai ki tafasa ta. Za ki sa kayan ƙamshi su citta, su kanumfari, ki tafasa shi sosai, ki tafasa sosai. In kika tafasa ya tafasa sosai, za ki iya sa jar kanwa kaɗan. Idan kika tafasa ya tafasa sosai sosai, kina sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma idan ƙaramin kofi ne. Idan babban kofi ne, rabin kofi da safe, rabin kofi da yamma. Haka za kina sha tsawon sati 2 zuwa sati 3. In Allah ya yarda, duk wannan matsalolin sanyin da kike fama da shi za ki rabu da su ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo.